Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa musulmi. Ramadana da makarantun kwana na ɗalibai, mazansu ko matansu. Wace gudunmawa musulmin wannan zamani ko musulmin wannan lokaci suka yi na taimaka waɗannan 'ya'ya namu, ɗalibanmu da suke kwance ko suke karatu a makarantun boko ko na addini, makarantun kwana, haɗa ma har da makarantun allo na almajirai? Wace gudunmawa aka kai musu a irin wannan lokaci da ake so kowa ya fitar ya bayar? Idan da za ka duba halin da makarantun kwana suke ciki, abincin da suke ci suke rayuwa, ba za ka taɓa tsammanin ɗan adam zai iya haƙura da wannan ya rayu da shi ba. So muna kira ga masu hali su faɗaɗa tunani a taimaka waɗannan 'ya'ya namu da suke kwance a makarantun kwana a wannan wata na Ramadana, a kai musu jirgin agaji, jirgin taimako, jirgin tallafi, a sai musu abinci, a canja musu abincin da suka saba suna ci, a kai musu kayayyakin shaye-shaye don a taimaka musu. Alal aƙalli ɗalibai ne da suke karatu ko na zamani ko na addini. Amma yau haka ake zuwa a yi azumin nan, a yi a gama, yaran nan ba su san cewa akwai wani wata na Ramadana da ake yi na taimako ba. Galiban za ka ga taimakonmu ya ƙare ne a kan wato cikin gari da ainihin wato wurarenmu masu ma ba da taimakon kenan. So yana da kyau mu tuna da su, mu agaza musu, mu yalwata musu. Uwa uba irin makarantun allo ɗin nan, yara almajirai, ana ta ƙoƙarin a rage yawan bara ɗin nan. Daga cikin hanyoyin da za a rage yawan barace-barace to shine a rinka kai musu agajin taimako. A samu wata makaranta allo, a sai buhunan shinkafa 100 ne, buhunan shinkafa 50 ne, katan ɗin taliya 30, 40, 50, 100, a kai musu. A ɗauki mai dafa musu abinci ɗaya biyu, sai ta dafa musu abinci. Kaga sun samu nasu, sannan kuma an taimaka musu, kuma an faranta musu. Za su rinka jin a ransu cewa masu kuɗin da suke rayuwa da su, suna kewaye da su, ai wato mutane ne waɗanda suna da tausayi, suna da jin ƙai. Ashe kaga wannan dama ce da ya kamata mu yi amfani da ita mu nemi aljanna. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin irin wannan ayyuka na alkhairi ana son wato masu yin tsere da rigengeniya su yi ƙoƙari su yi tsere, su yi gasa da junansu don su samu rahamar Ubangiji, su samu jin ƙayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma hakikanin gaskiya, waɗannan bayan Allah, makarantun kwana na boko, na boarding schools, da kuma ainihin na mazansu da na matansu, wallahi suna cikin hali da suna buƙatar a tallafa musu, agaza musu, da kuma makarantun nan na allo da ake tare da su. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.